Cibiyar kula da masu lalurar yoyon fitsari da ke Babbar Ruga a cikin birnin Katsina na karɓar majiyyata sama da 400 domin yi masu maganin lalurar da suke fama da ita daga asibitoci daban-daban a cikin faɗin ƙasar nan da ƙasar Chadi da ƙasar Kamaru da kuma Jamhuriyar Nijar. Cibiyar, wadda ka iya magance lalurar ga mutane 50 kacal a cikin watanni 3 na shekara.
It is against this background that the center approached
A dalilin haka ne cibiyar na samun tallafin Ma'aikatar Kula da Harkokin Mata ta Tarayya da kuma Ma'aikatar Kuɗi ta Tarayya domin inganta kula da lafiyar majiyyatan.
And repaired fistula clients are to be rehabilitated.
Masu lalurar ta yoyon fitsari na fuskantar tsangwama a cikin al'ummominsu, wasu kuma mazajensu sun rabu da su a dalilin lalurar, wadda masana suka bayyana da cewa tana faruwa ne a dalilin daɗewa ana naƙuda ba tare da an ziyarci asibiti ba. Domin magance lalurar, masana sun ba da shawarar cewa a daina yi wa ƙananan yara ɗiya mata aure da wuri da kuma daƙile annobar fyaɗe ga yara ƙanana da sauran munanan ɗabi'u da ke da alaƙa da hakan.
The subjection of women and girls to harmful
Tsangwama da mata da ƙananan yara ke fuskanta a dalilin al'adu da kuma ƙyamata da suke fuskanta daga 'yan uwansu. A don haka, samar da kyakkyawan yanayin kula da lafiyar mata da masu juna biyu da kuma masu shayarwa na da matuƙar tasiri ga ci gaban al'umma.
The female life cycle.
Hakanan waɗanda ke fama da lalurar ta yoyon fitsari na fuskantar tarnaƙin mu'amala a cikin al'umma da kuma hana su ba da damar gudunmuwarsu ta fuskar bunƙasa tattalin arziki. A dalilin haka uwar gidan gwamnan jihar Katsina, Hajiya Zulaihat Dikko Radda, ta ba da tallafin zannuwa da kuɗi ga waɗanda suka warke da lalurar ta yoyon fitsari kuma suka samu horon koyon sana'o'i daban-daban domin su fara bunƙasa tattalin arzikinsu idan sun koma gidajensu.
Za mu ci gaba da ƙoƙari, ba ma asibitin kaɗai ba. A yankunan karkara za mu koya ma mata sana'o'i kuma mu ba su jari domin ƙara tabbaci da dogaro da kai a hidimar rayuwar mata. Saboda mata ku ne jigo, ku ne al'umma. Mace in tana da shi za ta yi ma kanta, za ta yi ma ɗanta, har mijinta ma za ta yi mawa. Kuma ina ba da shawara, ku nemi shawara ga iyaye da 'yan uwa. Duk matar da saboda lalura irin ta ciwo mijinta ya sake ta ko ya rabu da ita, to magana gaskiya, kafin ta koma wurin shi ta yi addu'a, ta nemi zaɓin Allah, kuma ta nemi 'yan uwanta makusanta shawara akan ta koma ko kada ta koma gidan shi.
Hakanan kuma ma'aikatar kula da harkokin mata ta tarayya da ma'aikatar kuɗi ta tarayya sun baiwa matan da suka warke da lalurar ta yoyon fitsari kuma suka samu horo a cibiyar da tallafin kayan sana'o'i da suka haɗa da kekunan ɗinki da injinan saƙa da injinan markaɗe da injinan murza taliya da dai sauransu. Hakanan kuma sun samar musu da motocin da za su yi jigilarsu har ya zuwa cikin iyalansu. Ƙarshen rahoton kenan.